Ina ma abota sauraron Hausa Novels Audio da kuma masu buƙatar na karantawa, to ga dama ta samu. Muna gabatar muku da katafaren shagon sayar da littattafan Hausa na Yaya Auwal Mai Littafi, inda za ku samu tsofaffin littattafan Hausa da kuke nema na tsofaffin marubuta, na soyayya da na yaƙi da kuma na romance. Ba a nan shagon Yaya Auwal Mai Littafi ya tsaya ba, yana da audio novels ɗin da kuke da buƙata da kuma tura fina-finai da waƙoƙi duka farashi mai rahusa. Shagon Yaya Auwal na nan daidai ƙofar gidan Idi Tarwa Mai Siminti, titin Afo da ke garin Gashuwa, jihar Yobe, Najeriya. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar sa a wannan lambar 081 0303 6636. Haka kuma ƙofar ma a buɗe take domin tallata muku hajar ku a duk inda kuke. Har kullum dai taken mu shine mutane su ne kasuwa, ba yawan rumfa ba.
Jarababbiyar ƙwaila kashi na 24. Lubna kuwa sai da suka gama lalacewar su kana ta ɗauko wayarta tana kwance akan ƙirjin Dr. Bilal ta shiga bin kiran Fina. Bash ne ya fara ganin kiran domin Fina ta dukufa wurin abin shi. Cikin wani irin yanayi ya ja numfashi har kiran ya yanke, kana ya tura mata text ta wayar Fina ɗin akan ta zo gidan yanzu. Lubna na ganin text ɗin Fina ta miƙe tare da faɗa bedroom ta yi wanka da sauri tare da mai da kayanta, ta ɗauki car key ɗinta tare da yi wa Dr. Bilal sallama ta fice daga ofis ɗin. Cikin sauri ta nufi gidan Fina. A falo ta same su suna sheƙe ayarsu, wani irin murmushi Bash ya saki yana miƙa wa Lubna hannu. Ba musu ta kama ta dawo ta bayan shi tana goga mishi na shanunta. Hakan ya sa ya gantsare tare da kai wa Fina wani irin tafka yana sauke numfashi cikin wani irin jin daɗi. Daga nan sai abin da Allah ya yi. Rabbi ya shirya mu da zuri'ar mu. Bayan komai ya lafa ne Fina ke yi wa Lubna bayanin abin da ya faru a gidan Shahid. Wani irin farin ciki ne ya ziyarci zuciyarta inda take ganin bata da wasu masoya a duniya sama da Bash da kuma ƙawarta Fina. Da wannan farin cikin ta nufi gidansu zuciyarta fes tana ganin ta kusa cimma burinta akan Jannat. Gefen Jannat da Uncle Shahid ɗinta kuwa rayuwa suke yi mai cike da soyayya da kwanciyar hankali. Wata iriyar kulawa yake bata ta musamman yayin da ita ma take iya bakin ƙoƙarinta wurin ganin ta faranta wa uncle ɗin nata. Daga gefe ɗaya kuwa ya bazama sosai akan binciken wanda ya shigo gun matan shi domin ya shiga tsakaninsu. Jannat ta ƙara cika, ta ƙara fari, ta yi ƙiba, komai nata ya ƙara bayyana, musamman hips ɗinta da breast ɗinta. Hakan kuwa ba ƙaramin ƙara gigita uncle ɗin nata yake ba a gare ta. Fannin amarya Zainab kuwa wata iriyar shaƙuwa ce ta ƙara shiga tsakaninsu ita da yayan nata Hafiz da kuma Anti Ruƙayya. Sun ɗinke kamar wasu tagwaye suna ba mijinsu farin ciki. Sun rungumi zumuncinsu sun janye kishi a gefe domin kan babu na fili a cikin gidansu sai dai na zuciya, kuma ko shi ba mai cutar da su ba. Zee Baby ta rungumi 'ya'yanta na wurin Ruƙayya tamkar ita ta haife su. Wannan abun ba ƙaramin daɗi yake wa Hafiz ba, kuma yana ƙoƙari ganin kare martabar Ruƙayya domin ya san ita ce silar zaman lafiyan gidan shi. Yau tun da safe Jannat ke ji da rigima, hakan ya sa har school bata dawo ba, amma fir ta ƙi fitowa mota balle a sa ran za ta shigo gidan. Ko part ɗin Ishe sai faman tura baki take yi gaba, ita bata yi kuka ba, ita bata sa wa kanta salama ba. Shahid direba ya kira ya sanar mishi abin da ke faruwa. "Okay" kawai ya ce tare da yanke wayar yana miƙewa ya kalli Hafiz tare da faɗin, "Zan wuce gida bro, sai mun yi waya kawai." Daga hakan ya yi ficewar shi. Murmushi Hafiz ya kana ya ce, "My only bro, na san baby doll ɗinka ce ta yi kira. Babu ko sauran zama," ya faɗa yana dariya tare da miƙewa ya bar ofis ɗin. Yusuf ne ya fito daga part ɗin Ishe ya ganta zaune a mota sai faman turo baki take. Cikin mamaki ya ƙaraso wurin, ganin ba tare take da yayan nashi ba ya sa shi faɗa, "Jannat, lafiya? Me kike yi a mota ba za ki shigo cikin gida ba?" Ko kallon shi Jannat ba ta yi ba, amma ta turo baki kamar za ta yi kuka ta ce, "Uncle Yusuf, ka kira min Uncle Shahid na," ta faɗa cikin muryar yin kuka. Baki Yusuf ya saki yana kallon ta kafin ya yi wata maganar motar Shahid ta kunno kai cikin gida. Cikin sauri ya fito yana nufo ta, ai Jannat na hango tun kamin ya ƙaraso ta ɓare baki za ta mishi kuka tana miƙa mishi hannuwanta. Cikin sauri ya riƙo ta yana rungumar ta a jikin shi ya ce, "Lafiya mai Jannat, me ya faru ne kika zauna a nan?" Ai tun kamin ya ƙarasa tambayar ta rufe bakinta da nashi tana sauke wani wahalallen numfashi. Ido Yusuf ya ɗan waro cikin mamaki ya juya zai bar wurin yana faɗin, "Wallahi gaskiya auren yarinya ƙarama yayi duniya ne. Allah dole ni ma na zo na yi auren nan." Daga haka ya shige gida.
Shi kam Shahid jin abin da take masa yasa kawai ya rufe motan tare da nufar part ɗin shi da ita, inda ya shiga bata zazzafan kiss tana maida mishi da martani. A falo ya dire ta kafin ya yi wani motsin ta kamo wandon shi. "Oh my Jannat, za mu yi wanka. My sweet baby ɗin kike so ko?" Cikin sakalci ta ɗaga mishi kanta tana kukan shagwaɓa tare da ƙoƙarin zame wandon nashi. Ganin abin nata ba rawa bane tumami yasa Shahid dole biye mata, domin ya gano tsananin buƙatar shi a ƙwayar idonta, duk da cewar yau da safe ne kawai bai yi tsinta ba, amma a fili yake ganin sha'awar da ke tare da ita. Sosai ya biye mata inda ya gurje ta son ran shi tana taimaka mishi, suna ihunsu da sumbatu har suka samu nutsuwa sosai da junansu. Kana ya ɗauki ta tak zuwa bedroom ɗin shi domin su yi wanka. An yi wanka kam, amma da ƙyar saboda yadda take mishi kukan yunwa. A gaggauce ya shirya tsakanin suka fito tare da nufar part ɗin Ishi. Suna shiga ta nufi kicin ba tare da ta ko kalli falon ba. Shi kuwa cikin falon ya nufa inda ya samu Adda Murja zaune suna fira ita da Ishi. Cikin mamaki Shahid ya ce, "Au, ashe manyan baƙi ne a gun Isha, shi yasa ko a neme mutum da kin ga yarki." Murmushi Adda Murja ta yi cikin sanyin halin da ta ce, "Yaya Shahid, an dawo, an dawo big sister, ya gida, ya babies na kuma, duka suna lafiya?" "Lafiya lau, alhamdulillah." "Ikon Allah, yau na ji mutum babana kike cewa yaya Murja, duk da cewar kin bashi gudan yarki zaki wani ce mishi yaya, to a hir ɗinka kin ji na gaya miki." Dariya suka saka dukkanin su, kana Adda Murja ta ce, "A'a Ishe ya dai ba wa kanshi a, domin ni kan ba ni na bashi ba, dama can tashi ce Allah ya bashi kuma ya ƙara riƙe a bar shi, to ni ina ni na zancen bashi ya, ni kam yayana ne har gobe har koyaushe yayana ne, ba ruwanmu da zancen Jannat ko yaya Shahid?" Ta ƙara ce zancen cikin sigar tambaya. Murmushi ya saki wanda ya ƙara fito da asalin kyawun shi yana shafa kwantacciyar sumar kanshi. Kana ya ce, "Gaskiya ne my sister, ‘'yata wace ni kaɗai Allah ya bani." Ga Lala Aisha tai tana kallon su kafin ta yi wata magana Jannat ta fito riƙe da plate ta zubo tuwon shinkafa a kai tana faɗa, "Uncle na ni ba na son wannan tuwon, kawai zan ci ne saboda ina jin yunwa Allah," ta faɗa tana turo baki gaba tare da nufoshi. "To me kike so my Jannat?" cewar Shahid lokacin da ya riko ta ta zauna akan cinyar shi. "Wainan fulawa ka ce Hamida ta yi min." Tun bata gama faɗa ba ya shiga kiran Hamida, tana fitowa ya ce, "Ki je ki yo wa my Jannat wainar fulawa, akwai abin da zaki amfani da shi ko a nemo miki?" "Akwai Daddy," cewar Hamida ta nufi kicin ɗin. Dukkanin su kallon ta suke yi daga Ishara Adda Murja kafin Isha ta ce, "Wai Jannat, baki ga amminki bane da ko gaisuwa ba za ta samu ba?" Sai a lokacin Jannat ta ɗago da limshashin idanuwanta tana ƙarewa falon kallo. Aiko ta ci karo da Adda Murja zaune tana danna wayarta. "La ammi, ina wuni, yaushe kika zo?" Ta tambaya cikin farin cikin ganin mamar tata, amma fa bata ɗaga daga jikin Shahid ba. "Lafiya ƙalau," Adda Murja ta amsa mata, daga hakan bata kuma cewa komai ba. Baki ta tura gaba kana ta ce, "Uncle na." "Na'am my Jannat, menene?" "Ba ammi bace ba take share ni kuma ai ni ban ganta ba, shi yasa ban gaida ta ba." "Okay, sorry my Jannat, ai ba share ki tai ba, ita ma ta amsa miki. Kin ga tashi mu komawar mu part ɗin mu, mu bar su nan ita da mamanta, kin ji ko?" Ya faɗa yana ɗaga ta daga jikin shi. Sai da suka miƙe tsaye kana ta nufi kicin ta karɓo wainar da Hamida ta fara soya, kana ta ce idan ta ƙarasa ta kai mata sauran. Tana fitowa ta ce sai Shahid ya goya ta za su tafi. Ai kuwa kan ya goya a bar shi suka bar falon. Ajiyar zuciya Adda Murja ta sauke tana murmushi, ita kuwa Isha cewa ta, "Ikon Allah, zan ga ranar da zaki girma Jannat, ƙila sai abin da ke cikin ki ya fito duniya." Murmushi Adda Murja ta ƙara saki domin ita ma kanta ta lura da cikin da ke jikin Jannat, wanda tana da tabbacin akan cewar dukkaninsu ba su san akwai shi ba. A fili kuwa kawai ta ce, kana suka ci gaba da abin da ke gabansu ita da Ishi. Bayan wata 4. A wannan watanni sosai Jannat ta ƙara cika kuma cikinta ya ƙara bayyana har ana iya ganin shi. Kwaɗayi da buƙatar mijinta kuwa kamar ƙara mata su ake, kullum sai sun yi kusan biyu ko uku a cikin dare, da safe kafin ya fita sai ya kuma yi mata wani, haka ma da yamma idan ya dawo. Ko wanka ba za ta bari ya yi ba sai ya yi tsinta. Tabbas da a ce Shahid ba mabuƙaci ba ne ba, shi ma da sai ya fara gudun jarabar Jannat, sai ya kasance shi ma kanshi abin da yake so kenan. Hakan yasa kullum suke maƙale da juna, kuma har ila yanzu Shahid bai gane tana da ciki ba, balle ita ta gane. Shi kawai abin da yake kalla da ya ga cikinta ya yi girma shine ƙibar da ta yi ne, ga breast ɗinta masha Allah, shape ɗinta ma haka kamar zai ɓalle.
Sai dai wani abin daban ya fara tsorata da yanayin jarabarta, domin idan baya gida abin ya ciyo ta, duk birkicewa take yi ta fita hayyacinta ta yi ta kuka har sai ya dawo, kuma da zaran ta gan shi kamar wata mahaukaciya hakan za ta dirar mishi kamar kura ta ga nama har sai ta samu nutsuwa tukunna. To wannan dalilin ne yasa ya kai ta asibiti gudun kar wata matsalar sai ta same ta. Kallo ɗaya dakta ya yi mata ya ce mishi ai cikin jikinta ne ke saka ta hakan. Da mamaki Shahid ya ce wanne ciki kuma, dama ciki ne da ita? Murmushi kawai daktan ya yi kana ya ce su je wani ofis ya yi mata hoto. Aiko Shahid na kallo aka fara, inda ya tozali da bebi a cikin kwamfuta kwance cikin Jannat ɗin shi. Wani irin ihu ya saki tare da hamdala a lokaci ɗaya yana sujjadar shukur a gun mahaliccinmu. Daga nan ya rinƙa yi wa daktan godiya kamar zai goya shi tare da yi mar alkhairi mai yawa. Kana ya ɗauki Jannat ɗin shi yana juyi da ita a cikin ofis ɗin. Shi dai daktan ido kawai ya zuba mishi yana kallon zallar soyayya a idon ma'auratan, inda yake fatan Allah ya bashi matar da za ta mishi so kamar hakan. To fa, tun daga wannan ranar kulawar Shahid ke ba wa Jannat ya ƙaru, komai nata kaffa kaffa yake yi da shi, ba wai abin da za ta nema ta rasa ko da dama can ba rasawan take yi ba. A fannin Lubna kuwa, tun da ta zuba ido ta ji an ce Shahid ya saki Jannat amma bata ji, kullum cikin zuba ido take yi har aka yi wata 2. Ranar ta shirya ta je hospital, amma ta fara da shiga part ɗin Hafiz domin tana so ta ji abin da ke faruwa a gidan daga bakin Zainab. Aiko ta yi nasara domin Zainab ta tabbatar mata da Jannat na nan ɗauke da cikinta, duk da cewar ita Zainab bata san asalin abin da ya sa Lubnan ke tambaya ba. Cikin baƙin ciki kamar zai kashe Lubna, a nan ta kira Bash tana masifa, ta sanar mishi abin da ke faruwa. Bai ce komai ba har ta gama masifarta. Kana ya ce ta same shi a gidan shi, dan yanzu sun zo ne ba sa ma saka Fina a cikin lamarinsu. Ko ganin Bash ya yi wa Fina wuya, duk da kuwa ita take masifar son shi, shi kuwa Lubna yake so. Babbar magana. Yau ana tashi daga school ɗin su Jannat ta fito ta shiga school bus, domin duk wani lokacin tana shiga idan uncle ɗinta bai zo da wuri ba. A bakin gate ɗin shiga gidan school bus ɗin ta ijiye ta kamar yadda ta saba. Motar na ɗagawa ta ji an ce Jannat, hakan ya sa ta juyo, kafin ta amsa aka fesa mata wani abin a fuskar ta, kana aka yi sama da ita aka jefa ta a mota, a tsiyace suka bar ƙofar gidan. Shahid na tashi daga ofis direct school ɗin su Jannat ya nufa, sai dai komai ya je ba kowa a makarantar. Ɗaya daga cikin malaman su ya tambaya, ana aka sanar mishi ta bi school bus. Hakan ya sa ya koma motar shi ya nufi gida domin ya san tana can tana jiran dawowar shi. Yana isowa gidan ya yi parking ya fita zuwa part ɗin su. Tun a falo yake kiranta har ya ƙarasa bedroom ɗinta, amma babu ko motsinta. Har bedroom ba ta ciki. Fitowa ya nufi nashi bedroom ɗin, a nan ma ba ta nan. Murmushi ya kana ya cire kayan shi ya wanka ya shirya cikin ƙananan kaya na shan iska. Kana ya fito tare da nufar part ɗin Ishi. Da sallama ya shiga ɗauke a bakin shi tare da gaisar da Isha. Shi ma su Yusuf na gaishe da shi da Habiba. Haram amsawa ya yi a mutunce yana neman inda zai hango a bar ƙaunarsa, wato Jannat. Isha ce ta ce, babana, ina ka baro 'yan rigiman taka yau, ko bacci take ne? Nan dai na san idan idon ta biyu ba za ta bari ka fito ka bar ta ba. Da mamaki ya ɗago yana duban Isha kafin ya ce, shin bata zo nan ba ne wai? Kamar ya bata zo ba bayan kai ma baka shigo ba? Cewar Isha tana kallon shi. To ai bata nan ne, na duba duka gidan bata nan. Ko tana part ɗin Harun ne? A'a. Gun waye to za ta je a can ɗin tun daga Habiban anan? Wani irin mugun faɗuwa gaban Shahid yayi ganin Habiba da Isha ke nuna mishi. Cikin hanzari ya miƙe tare da nufar bedroom ɗin shi da ke nan part ɗin Isha. Shi kuwa Yusuf ya nufi bedroom ɗinsa ita da Hamida, yayin da Habiba ta nufi part ɗin Ishi, wai duk su gani ko ta shigo. Amma wayan duka an duba ko ina bata nan. Cikin tashin hankali duk suka fito harabar gidan suna neman ta kafin Yusuf ya nufi baba mai gadin su yana tambayar shi ya ga inda Jannat tai. A'a, ai bata dawo daga makaranta ba, na ji dai tsayuwar motar makarantarsa amma bata shigo ba. Daga baya kuma na duba waje ban ganta ba, na ɗauka ko dai ba motar bace, ni ne na ji kamar ita ce.